Kashe a kashe. Ina tambaya kan wanda in ya kashe a kashe nan. Idan kamar mutum uku ne suka haɗa suka kashe mutum ɗaya, ya hukunci yake? A kamar suka haɗa suka kashe mutum ɗaya, duka za a kashe su ne ko kuma?
To wannan yana tambaya ne ya ce dangane da abin da ya shafi kisa, an ce wanda ya kashe a kashe shi. Sai ya ce to yanzu kamar mutum uku su tare su kashe mutum ɗaya, ya za a yi da su? Haka tambaya take? To wanda ya zamanto an tabbatar da waɗannan mutane guda uku ko sun uku ko sun kai 10 suka haɗu suka kashe wannan mutumi, to za a kashe su gaba ɗaya. Shi yasa a musulunci aka ce wanda koda da yankin kalma ya ba da goyon bayan a kashe wani, shi ma za a kashe shi. A yanzu wani lokacin za ka samu wawaye in ana ɗan wani rikici ka ji wani ce ko kashe shi dan ubansa, ko kashe shi, yana faɗin wannan magana. Ana samun wannan ko? To da zai ce ko kai bai ƙarasa ba sai aka kashe mutumin, da shi za a haɗa a kashe. Dan ya faɗi wani yanki ne na kalma bai cika ta ba. To ballantana mutum wanda ya ce a kashe, ballantana ko mutum wanda zai duka. Sai dai idan aka zo aka duba wani ya zo ya duka kwab ɗaya ya kashe mutum, wazo suka zo suka ƙara, to shi wanda ya wannan kisan ya yi dukan da aka kashe shi za a kama a kashe su kuma a yi musu uquba. Wallahu alam. Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum. Akramakallahu, kamar yadda aka yi ta bayani ko kuma mutane suke tambaya akan wanda ya kashe a kashe shi. Shin mutane ne waɗanda za su yanke hukunci ko kuma alƙalai da hukumomi ne za su ɗauki wannan hukunci?
To wannan mai tambaya na magana yana tambaya cewa to tunda an ce wanda ya kashe a kashe shi, to su waye masu kisan? Shin jama'a ne za su yi hukunci da kansu su kashe koko hukuma ce? A dama a ƙa'ida ai ba a bai ma kowa dama ya kisa ba. Wani hadisi yana cewa law yu'tan nasu bi da'awahum la da'a ar-rijalu amwala qaumin wa dima'ahum. Da mutane za a ba su damar iddi'ai, duk abin da mutum iddi'a ce haka ne, to da waɗansu mutane sun yi da'awar dukiyar waɗansu ce nasu ne, da sun yi da'awar jinin wani a ce nasu ne. Lakin albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankar. Wanda yake nema a kawo a bashi haƙƙinsa, an kashe masa ɗa ko uba ko mata ko wani abu, to dole ne ya zo da hujja albayyana wanda za ta tabbatar da haka. A ina za a samu wannan? A kotu. Wal yaminu ala man ankara, sannan kuma rantsuwa za ta tabbata ga mutum da aka kawo shaida ya ce shi ba haka ba ne. Ta ina ya wannan? A kotu, alƙali shi zai yanke wannan hukunci. Saboda haka idan aka zo ƙarshe aka tabbatar da laifi akan mai laifi, to ba mutanen anguwa da za su taru su yi lugude su kashe wannan mutumi ba, a hukuma ita za ta kashe shi. Wannan shine abin da yake akwai. Don haka ba a bai ma kowa dama ba, shi yasa kullum ake cewa kada jama'a su ɗauki doka a hannunsu. Ɗaukar doka a hannun talaka fitina ne. Wanda bai ji ba da wanda bai gani ba ma za a haɗa da shi a matsike. Shi yasa faɗan ƙabilanci baya da kyau.